Abin da ake buƙata musuluncin, kuma sun shiga addinin musulunci. Faqala, sai annabi ya ci gaba da magana, sharaɗi na gaba: wala yaznina, kuma kasu yi zina. Mata daga cikin sharaɗi na karɓar mubaya'a sai sun yi alƙawari babu zina. Kaga ba shirka, ba sata, ba zina kafin a karɓar mubaya'a su. Faqalat: awa tazni al-hurra? Sai Hindu matan Abu Sufyan ta ce: ya manzan Allah, dama ya tana zina? Ya tana zina? Ashe ai mu ba mu san labarin ya tana zina ba. Kuna lura, a wancan lokaci, lokacin jahiliya, ashe waɗanda ma suke zinan bayi ne. Ya wacce ba baiwa ba ta yi, abin kunya ne abin ta yi zina. To yaya kake maganar ma kar mu maganar zina? Su zinan ma ai ya kake maganar kar ai zina? Wai dama ya tana zina, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku ɗauki wannan yana daidai wannan gaɓar, awa taznil hurra. A da can baya a jahiliya, shekara 1000 da ɗaruruwa a baya, su a ɗabi'arsu, abinda suka sani, abinda suka taso a kansa, idan dai mace ya ce ba baiwa ba, to ba ta zina. Wacce kaga take zina, to baiwa ce. Ka kalle da suke kama kansu, ka san mutuncin kansu. To sai ka ɗauko shi ka dawo da shi wannan zamani, ka kwatanta ka ga abin haka yake, yadda aka mai da zinan ma ya zama ado, aka mai da zinan kayan kwalliya, aka mai da zinan ma sai wanda ya isa, aka mai da zinan ma ana ganin wanda baya shine ba kauye. A wannan zamani, ƙazamiyar zamani, wanda Allah Maɗaukakin sarki ko wannan laifin kawai ka ɗauka na zinace-zinace da ake, yana iya jarraba mu da fitina. Wannan mu rasa yadda za mu yi da kanmu. Al'amara da yawa wanda da ka fi ƙarfinsu su zo su fi ƙarfinka, babu zaman lafiya. Abinda za ka sai na nan ya fi ƙarfinka. Kullum kayan masarufi ƙara kuɗi yake sakamakon laifukan da muke aikatawa da hannu. Gaba ne da ya kamata mutane su gane illar shi da muninsa da ƙazantansa. Babu wani abu da zai burge duk mutum mai hankali a harkar zina. Me zai burge ka a cikinsa? Babu shi wallahi. Kuma ko baka gaya wa mutum hadisi ba, ko baka gaya masa ayan Alkur'ani ba, misali a mu'amala na yau da gobe, na adalci, na mu'amalan zamantakewa, a duk wanda ka tambaye shi kuma ya zama yana cikin wannan ɗabi'a mara kyau, yana zina, to ba zai iya kare kansa ba. Shi kansa ya tabbatar wa kansa mara adalci ne shi, bai da adalci a mu'amala. A yayin da mutum zai ɗauki waya yana magana da 'yar wani ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3 na dare, ko suna chatting, ko yana labari da ita a daidai lokacin mahaifiyarta tana barci, mahaifinta yana barci, duk lissafinsu da tunaninsu ita ma tana barci ko tana karatun Alkur'ani, ashe wani yana can, wani ɗan iska ya hana ta barci, suna ta magana da ita, ana chatting. Ba matarsa ba, ba aurenta zai ba, ba komai ba, haka kawai ya hana ta sakati, kuma ta makale masa, wai masoyinta ne. Da za ka tambaye shi da Allah, a daidai wannan lokacin zai ma daɗi a ce ƙanwarka tana magana da wani har ƙarfe 2 har 3 dare, ka shiga ɗakinta ka same ta haka, zai burge ka? Za ka ji daɗin abu? Yarka zai burge ka? Za ka ji daɗin abu? Shi ma zai ce maka ba zai bari sai yayi masifa, yayi bala'i, dan me yasa take haka? To in ku haka ne, me yasa kake mota? Me yasa kake mota? To kaga daga nan yayi wa kanshi adalci shi kansa. Kuma wane ne zai burge shi a sai kanwarsa Ya zo ni katon banza yana zina da ita. Akwai wanda wannan abu zai burge shi, ko ƴar shi, ko matarsa? Idan ba zai burge ka ba, to kai da kake, me yasa kake da ƴar wani? Me yasa kake da matar wani? Me yasa kake da kanwar wani? Misali, ko da ba ta yi aure ba, kai zina da ita, in an jima ai aure za ta yi. Kaga an jima matan wani ne, in a kwana biyu kuma uwar wani ne. Ashe yanda ba zai ma daɗi ba ai da naka, me yasa kake da nan? Ko a nan ka tsaya, kaga bai adalci ba. A adalci, tunda baka so, kai ma sai ka nesanta kanka daga wasu. To amma an kai wani yanayi, an kai wani gaba na al'amuran da suke faruwa, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kar a gaji, kar a samu kasala wajen nasiha, wajen wa'azi, wajen jan hankali, wajen faɗakarwa ta dukkanin hanyar da Allah maɗaukakin sarki ya hore wa mutum, don an ga an raba al'umma da wannan mummunar ɗabi'a. Ɗabi'a ce wacce ba ta da kyau. Wasu yanayin nasu dole ne, wasu yanayin nasu sa su aka yi a ciki. Khutbar da muka yi sati 2 da suka gabata, na kawo labarin wata mace da na ji ana hira da ita a kafafen yada labaru. Wajen mijinta ta zo tana neman ya mata ahuwa, ya yafe mata. To madadin ya sai ya yafe mata, da ma bai san me ya faru ba, sai ya ce sai ta gaya masa me ta masa da take so ya yafe mata. Da ya maza sai ta gaya masa, a ɗan kwana biyu da kaga nake zuwa da abinci, kwana sati ɗaya biyu, wanda ake dafawa yara su ci, kai ma ka samu ka ci, ba daga gurin aikin da nake zuwa da abincin ba. Ta ce masa mutuncin kanta ta bara ake bata abinci. Saboda haka ta kalli abin bai da alkhairi, bai da amfani, ta tuba wa Allah ya yafe mata. To inda abin ya bata mata rai, ya ce mata wannan ne kawai? Ta ce ai halin da muke ciki na dai farko na bayan na yafe miki, yanzu ma in da ki je ki yi wani zinan ki samo abinci ki kawo, na yafe miki, ki je ki. Ka ji abin da ya sa ta kuka, ya baya kishinta. Wannan shi yasa ake labari ita a media, kuma aka faɗi wannan magana, da yawa daga cikin ku sun ji. Kaga wannan wahala ya sa ta shiga ciki, kuma don wahala zunubin. Haka da yawa makarantu in ka koma ka za ka gani wani a katon ɗin Indomie da ake saura 3,000, 4,000 misali, ko 5 ko 7, in yayi tsada kenan, sai ta zubar da mutuncin kanta akan Indomie. Malam, Indomie fa. Kai, wani ma ba magana Indomie, daɗin bakin saurayi. Wallahi ka san akwai wanda suka iya magana mana, in suka zauna suka tsara ka, ko kai namiji suka tsara ka, wallahi su kai mamakin da tsara ka, bare mace. Akwai su fitinannu yan iska. To bari wani ya iya ba da Indomie, wani katon, wani gwangwamin madara wa ɗaliba yar makaranta, lamarin sai lalace. To ana cikin wannan yanayi da yanayi ne ba shi da kyau, abu ne mummuna. Kalli lafazin da Hindu ta tambayi Annabi: awa taznil hurra ya Rasulullah? Dama wai ya tana zina, ya tana zina? Ba san wannan ba. Ashe wannan ɗabi'a ɗin har a jahiliya ya dan kare mutuncin kansu ba sa zina, sai dai baiwa ta. Kuma da mutum Allah ya ƙaddari a ce mace ta san mutuncin kanta, da lamarin ba haka yake ba wallahi. Ina nufin su waɗanda suke wannan mummunan aikin. Da kuma masu wa'azi suna wayar musu da kai, alhamdulillah ana ƙoƙari, kuma a ce abin su yana kaiwa kullum su kuma su yi amfani da shi, da ana samun sauƙi. Ka kula da kyau, a lokacin da ya mace ta kai shekara 20 ko 21 ko da biyu ko 19 ko 18, ba lokacin za a mata aure ba kenan ba. Ka kula da kyau, tun da aka haife ta mahaifinta ke wahala a kanta, tarbiyyarta, cinta, shanta, suturanta, kuɗin makaranta, karatun addini da na zamani, har ta kai shekara 18, 19, 20.
Lokaci idan wani ya ganta ya ce yana santa da aure, sai fa ya je ya nemi izinin mahaifin, sannan mahaifin ya bashi izini, ya yadda ya nemi aurenta. Idan suka samu fahimtar juna, aka sa ranar da za a yi aure. Ita dai wannan yarinyar, mahaifin nan nata, danginsa duka za su taso don su zo su shaida za a ɗaura wa ɗan ɗan uwansu aure. Wani daga gari kaza, wani daga gari kaza, wani daga gari kaza, wani ma ta dalilin zuwa aure din ya accident a hanya, ɓallar kafar shi. Ana yawan samun wannan. Dangin mahaifiyarta za su taso na garin da wani garin masu taso wanda za a aure ta ita ɗaya fa. Ina so ka kalli kimar da Allah ya wa mace ne, ita kaɗai fa. Wata ta taso daga guri kaza, wata guri kaza, wata guri kaza, wata tana da kuɗin jirgi da yanta ta biya kuɗin jirgi ta taso ta zo, wata ba da kuɗi kaza, ga nata gudunmawa nan duka dan za a ɗaura auren. Haka dangin shi mijin, mahaifin mijin, ɗan uwan mahaifin mijin, ɗan uwan mahaifiyar mijin, sai a zo a haɗu a masallacin anguwa, babban masallaci na Juma'a, ko ƙofar gidan babban mutum, a taru su zama shaida an ɗaura aurenta. Dan Allah, akwai darajar da ya wuce wannan? To wannan darajar, kafin fa a ɗaura wannan auren kuma a ce sadaki ₦50,000 ko 100,000 ko 200,000, duk ana ba da sadaki haka. Duk wannan wahalhalun da kaga ake fa, ana so ne a ce an halatta ma wannan mijin nata, an halatta masa matar. Duk wannan in ka tattara, ana kai inda za a kai, an halatta ma ita ne, yanzu ta zama matarka. Idan mace ta san wannan darajar da kima da Allah ya mata, ta yaya a katan ɗin Indomi wani zai je ya ɓata mata mutuncinta, ta sallama kanta a wayan 20,000 ko 30 ko 50 ko 100,000 misali, ta ɓata mutuncin kanta akan gwangwamin madara da wani gaya zai saya mata, ta ɓata mutuncin kanta akan iya sa, ka san wani gaya ya iya sa jeans, malam, ya iya sa jeans, ya iya taji kansa, ya gyara kansa, a sa turare. Duk wannan ki ɓata mutuncin kanki akan wannan abu. Wani duk an ka tara bai 100,000, 200, 300 ba. Wani ma ba nan ba, in dai za ka riƙa ɗaukanta a mota a kunna AC, alaji, a je a saya mata shawarma da menene ɗayan boga kuke ce masa ko menene, an fahimci maganar? Wallahi sai ka tafi da imaninta. An kai wannan yanayin halin da ake ciki. Wadda ka koma ka kalli yadda shari'a ya tsara abun, da mata sun san haka, babu yadda za a yi ta ba da mutuncin kanta wallahi. Kalli ƙaramin misalin da na maka: dangin mahaifi, dangin mahaifiya, na nata da wanda zai aure ta, duk su zo su haɗu a kanta, ya ba da sadaki 100,000 kaza. Wani ma in ya ga dama ya yi ihsani, lefe ko sai ka ce ya yi ihsani, ya kashe miliyan 1, miliyan 2, ya yi lefe, ihsani ne ko ba haka ba ne ba? Wani ihsanin kaza, wani ihsanin kaza, mijin ya yi ta ƙoƙarin sa, ko ya samu gida ya ba da 400,000 kuɗin hayan gida a shekara, ko kuma ya kashe kuɗinsa ya gina gidan, sabon gida wanda za a zauna, duk don kare mutuncin kanta ne. Yanzu da a assasa wani sabon family, amma a karan banza ta je ta ba da wani gaya mutuncin kanta. Akwai ci ba a cikin tunanin. Shi sa Hindu take tambayan Annabi: "Awa tazni hurra?" Dama ya tana zina? Ashe ya ba ta zina, sai bayi a dace. Baraka daga cikin sharaɗi na karɓar mubaya'a su, ba za su yi shirka ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba.